Palestine da abin da yake da alaƙa da shi kenan. Sai mu koma kan gabar magana ta huɗu, Masjid al-Aqsa shi kadai a matsayinsa na masallacin Qudus. Dan mu gane matsayinsa a wurin mu musulmi, kar mu rinka jin ana rikici akan Masjid al-Aqsa, mu rinka ganin matsala ce da ta shafi mazauna wannan yanki, waɗanda ma iya cewa asalin su ko dai Ibraniyun ko kuma Kana'aniyun, in mun duba tarihin da yafi kowanne tsawo, cewa su ne mazauna wannan yankin, wanda mu yanzu Hausawa ne da Fulani da bare-bare da Yarbawa, ba mu ba Kana'aniyuna bane ba, mu ba kuma Ibraniyuna bane ba. To amma mu san meye masallacin Masjid al-Aqsa. Alal haqiqa Masjid al-Aqsa masallaci ne mai matuƙar muhimmanci a wurin mu musulmi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Zar al-Ghifari, Allah shi kare da a gare shi, ya tambayi manzon Allah yace wani farkon masallaci ne Allah ya azawa mutane a ban ƙasa? Sai manzon Allah ya ce Masjid al-Haram, masallacin Makka. Na biyu wa Baitul Maqdis, da ko masallacin Qudus, masallaci na biyu kenan. Sai aka tambaye manzon Allah kan bainahuma, a tarihance menene tsawon shekarun da ke tsakanin ginin masallacin Makka da masallacin Qudus? Sai manzon Allah ce 40 aman, da shekaru 40 kaɗai masallacin Makka ya girma Masjidil Aqsa wajen ginawa a tarihi. Kawo ku masallacin Makka farkon masallaci kenan, inna awwala.